Gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta.
Watan Sauda wannan al'umma ta yi wajen zubin mulkin jamhuriya a baya, ta kuma haure irin tsarin da shine ya kafa daulolin mulukiya waɗanda suka kwashe shekaru suna jagorantar jama'ar wannan yanki, shine jawo sadayar matsayi da martabar wannan yanki a idan sauran ƙabilu. Shin wace irin hasara Arewa ta yi ne bisa zaɓin tsarin mulki na jamhuriya maimakon mulukiya?
A wancan mulki ko na mulukiya, mulki ne da wanda sarakuna su malamai ne, su ne alƙalai, su suke yanke hukunci, su ne political leaders, su ne religious leaders, su ne social leaders. Duk wani abu da al'umma za su yi a kan sai ta ko baka isa a zaɓe ka sarki kana jahili ba, ba yi. Amma yanzu ɗan ƙanƙanin cikin cokalin ilimin ka, in dai ka shiga kana takardar sakandare, an yi da ka tsaya takarar gaban ƙasa, an yi da ka tsaya takarar majalisa, an yi da za a yi maka gwamna, za ka iya zama kwamishina, za ka iya zama kansila, za ka iya zama ciyama. Kaga babu aƙilanci a cikin wannan abin, domin baka gama sanin ba.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Tamkar da yadda yanayi ko muhalli ke yi wa bil'adama kaimi ko juya halittar jikinsu, haka nan irin wannan yanayi ko muhalli yakan yi tasiri akan al'ada ko bukatu ko buri na al'umma. Shi kuma irin wannan buri ko buƙata shine yakan yi tasiri akan yanayin zamantakewa ko yanayin mulki ko yanayin tattalin arziki na mutane. A duk guraben da irin wannan kimiyya ta yi tasiri har kuma aka kwatanta irin tsarin yanayi da muhalli da kuma al'ada wajen zaɓo irin launin gudanarwa ko mulki na jama'a, irin wannan mulki yakan yi yauƙi, ya yi tagomashi, ya yi tasiri fiye da guraben da suka kwaikwayi wani tsari na mulki ba tare da la'akari da yanayinsu ko al'adunsu ba. Ɗora wani irin tsarin mulki akan mutane ba tare da su kansu mutanen sun gane fassara ko ma'anar mulkin ba yakan sanya mulkin ya yi ta tafiya ba tare da ya kawo wani canji ba a cikin mutane, domin jama'a za su yi ta bin mulkin ne ko dai domin tsoro ko kuma domin wani alfanu da suke samu a gindin mulkin, amma ba domin sun gamsu akan cewa shi wannan mulki zai iya warwarewa wasu bukatunsu ko kuma ya fitar da su daga irin matsala ko halin da suke ciki ba. Irin wannan yanayi ne ke sanyawa a samu mutane suna ba wani abu na tarihinsu muhimmanci fiye da tsarin mulkinsu ko kuma jagororin da suke gudanar da mulkin, kamar da yadda yake a halin yanzu a arewacin Najeriya, inda mutane suka fi bada muhimmanci da girmamawa akan mulkin mulkiya fiye da mulkin da ƙasa ta ɗora shi a kansu na jamhuriya, wanda da shi ne ake jagorantar mutane. Jama'a, na bujiro da irin wannan batu ne domin dai alakanta wannan hali da arewacin Najeriya ta samu kanta a halin yanzu da irin batutuwa da magabata suka shayi domin neman kada a yarda da mulkin jamhuriya a wannan yanki, wato dai a yi amfani da mulkin mulukiya, domin a ganin marubuta na wannan lokaci irin su Sa'adu Zungurin, babu wani irin mulki da zai dace da wannan ɓangare na Najeriya face dai tsarin mulukiya, ganin shine irin tsarin da aka shafe shekara da shekaru ana aiwatarwa, kuma ya fi dacewa da al'adu da gargajiyar jama'ar wannan yanki. Kuma shi kansa irin mulkin da su Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto suka shimfiɗa a wannan yanki a jamhuriya ta farko ba wai tsage rage mulkin jamhuriya bane, face dai wani mahaɗi ne na jamhuriya da mulukiya, domin Turawan da suka kafa mulki a ƙasar Hausa sun gane cewa duka wasu shika-shikan mulki mai alfanu ba za su cika ba matuƙar ba su yi amfani da tsarin mulukiya ba wajen gudanar da irin mulkin su, wanda hakan ne ya kawo gudanar da mulkin bayan fage da ake kira indirect rule a turance. Da dai Bature ya gano wani irin mulki da yake ganin zai iya yin tasiri a tsakankanin mutanen Arewa ba irin wancan mulki ba na indirect rule, ai da tuni ya yi amfani da shi, ba domin komai ba face dai domin yana buƙatar yin nasara ne a mulkinsa. Amma amfani da kimiyyar zamantakewa da kimiyyar yanayi da ta al'adu da ya amfani da su, a nan ya gane cewa mulkin da zai yi amfani da shi ya ci galaba ta salin alin shine mulkin mulukiya, amma ƙarƙashin tsarin jamhuriya. A irin wani lokaci da matsalolin tsaro da na kabilanci da na rashin iya sarrafa zamantakewar dazuka suka yi katutu a wannan yanki, ba komai ne yake jefa jama'a cikin wannan ƙalubale ba face dai rugujewar irin wancan tsari na mulukiya, wanda da shi ne ake gudanar da mulki ba wai a cikin gari kawai ba, mulki yana gudana a cikin dazuka da rigage. Domin a cikin irin iya kwarewar amfani da mulkin mulukiya ne a cikin tsarin jamhuriya, shi yasa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya kirkiro tsarin riga, wanda shi wannan suna na riga ba wai yaren Fulatanci bane ko Hausa ko wani yare na gida, face dai kalmomin Turanci ne aka cura su wuri guda, kuma ma'anarsa ita ce rural grazing area, wato dai makiyaya ta karkara. Daga tsarin sa na bawa Fulani kulawar makiyaya da mashaya su kuma zauna a wuri guda, aka samu wannan tsari na riga. Kuma har yanzu wannan suna abin da yake nufi kenan. Sai dai kuma watsi da shirin da kuma kawar da kai daga Fulani ya sanya tsarin yake wanzuwa a suna, amma a zahiri babu wancan tsari. Ilimi da sanin tarihin Fulanin da kuma kiyayewa bukatunsu shine sanya aka kirkiri wancan tsari domin da ya ba su hakkin su, wanda shine kwatankwacin yadda ake samar da fitilu da ruwan sha da tituna a birane. Ko da dai Fulani kabilu ne, amma gudanar da mulkin su ya sha bamban da na sauran kabilu na ƙasar nan, domin yanayi da al'adu da bukatunsu sun sha bamban da na mutane da ke zaune a Birane ko ƙauyuka waɗanda ba sa shiga dazuka. A cikin mulkin mulukiya, Fulani suna ɗaya daga cikin sassa da ake la'akari da su wajen gudanar da mulki, domin suna da tsarin su na mulki da matakai waɗanda suke da alaƙa da mulkin sarakuna na ƙasar Hausa, kuma suna da damar faɗa aji a cikin irin haƙƙin su na zamantakewar daji. Shi kuwa a cikin irin tsarin jamhuriya, matuƙar dai ba ƙungiya za su kafa ba, matakansu na mulki duka an yi watsi da su. Domin haka dazukan da suke zaune tsarin jamhuriya bai ware su ya kuma yarda da wani tsari a kansu ba. Irin wani matsaloli su ne Malam Sa'adu Zungur duba, da har ma yake ganin babu wata riba ga mutanen da suke wannan ɓangare idan har suka yarda suka ɗauki tsarin jamhuriya, domin tsari ne da aka dasa shi ba tare da la'akari da yanayi, muhalli ko al'adun mutanen wani ɓangare guda ɗaya na Najeriya ba. Shi a ganin sa mutanen kudu za su iya yin farin ciki da wannan tsarin mulki na jamhuriya, domin dama yanayinsu da muhallinsu da al'adunsu za su iya dacewa da wannan tsari, ganin cewa ba su gaji wani tsari na mulki ba irin na ƙasar Hausa. Wannan kuwa ita ce ta sanya yayi wani hasashe da ke nuni da cewa matuƙar sarakuna a wannan lokacin suka yadda aka yi tsarin jamhuriya, to kuwa jama'ar wannan yanki za su shiga wani mawuyacin hali.
An sha bamban bisa kan nufi na shirin mulkin Najeriya. Niyyar wasu in suka ɗaukaka duk ƙasar ta zamo jumhuriya. Mu kam niyyar mu a karkasa don arewa ta zaɓi mulukiya. Ku fahimci shiri na mulukiya da yawan haɗarin jumhuriya. Sarki da gidajen shawara da shari'a kunji mulukiya. Mulki na wakilai gurguzu, ba sarki babu sarauniya. Sai 'yan sanda, sai soja, sai oda, ita ce jumhuriya. Fatar mu arewa ta farga duk don ta gane shu'unan duniya.
Mu duba fa duka irin wani hannunka mai sanda da aka yi wa jama'ar wannan lokaci na arewacin Najeriya. Ba su ga wannan karatu ba kamar yadda muke ganin sa yanzu kuru-kuru da idanuwanmu. Domin a yanzu ba wai mulki ake mana na ɗora mutum ya mulke mu ba, tamkar da irin tsarin mulkin bayan fage ake mana ta wani irin siga. A wannan lokaci yan kudu suna mulkin arewa ne da ilimi ba da zahiri ba. Domin su hanyoyin mulki ba wai kawai amfani da mutane ne ba, akwai hanyoyin amfani da doka, akwai hanyoyin amfani da farfaganda, akwai hanyoyin amfani da bayanan sirri, akwai hanyoyin amfani da bargurbi domin a tarwatsa wata al'umma. Kuma su irin waɗannan hanyoyi na amfani da ilimi wajen mulkar mutane ko mulkar tunaninsu shine mulki mafi tasiri, mafi sauƙi kuma mafi ɗaurewa. Domin ta hanyar amfani da ilimi za a iya karantar al'umma, a karanci bukatunsu, a karanci ƙarfi da rauninsu, sai a samar musu mutane a cikinsu waɗanda da su ne za na rusa duk wasu hanyoyi na ci gabansu da makomarsu. Mu a wannan yanki na arewacin Najeriya, neman shugabanci shine abin da muka fi bawa tasiri, domin a ce dai mutumin yankinmu shine yake mulki. Amma duk da irin shugabanci da muke samu, har yanzu sassan ci gaba ko wasu madafun tattalin arziki da kasuwanci mutanen kudancin Najeriya su ne suke riƙe da su. Kuma ba wani abu ne ya daɗa ƙara musu tasiri akan irin wannan lamari ba, face dai kasancewar mulkin da ake amfani da shi na jamhuriya ya tallafi irin tunaninsu da al'adunsu, kuma bai saba wani lamari da suke kansa ba. Domin haka sai tsarin ya zame musu fitila da zai iya haska duk lamarinsu, ya ba su duk wani ƙarfi wajen iya cicciɓar irin tsare-tsare da suke kan mulkin jamhuriya. Duk da irin shekaru fa da wannan tsari ya kwashe ana amfani da shi a Najeriya, har yanzu mutanen arewacin Najeriya sun gaza mantawa da girmansa da kuma martabar mulkin da ake kira na gargajiya. Domin kamar wani misali da muka taɓa bayarwa a wani shirinmu na baya, a matakin mazaɓar kamsila mutane sun fi ganin kima da darajar mai unguwarsu ko kuma dagaci akan shi kansilan kansa. Kazalika zai saba wa tunanin mutane a ce musu daraja da martabar shugaban karamar hukuma ta fita sarkin su, domin shi kansa shugaban karamar hukuma ba zai taɓa jin cewa ya fi wani hakimi ba, balle ma yana tunanin cewa shine gaba da sarki. Idan ya je gaban sarki shine yake zubewa ƙasa ya yi gaisuwa, fada suna cewa an gaishe ka ciyama. A nan fa ba wai kuma ake nuna ba, shi kansa shugaban karamar hukumar wanda yake kan tsarin mulkin jamhuriya ya fi ganin girma da darajar tsarin sarauta wanda tsari ne na mulukiya. To a nan akan mulkin jamhuriya ba wai kawai shugabanci ko mulkin ne abin dubawa ba, kasancewar tsari ne wanda yake tafe da wasu shika-shikai da suke ɗaukarsa, kamar tsarin siyasa da demokradiyya da tsarin tattalin arziki da ya shafi gurguzu ko jari hujja da tsarin zamantakewa da yake kula da haƙƙin ɗan adam da cuɗannin cuɗe ka. Mafi yawan waɗanda suke samun nasara a kansa su ne waɗanda suka yarda da shi, suka yarda da cewa irin wannan shika-shikai su ne makoma ko majingina ta mutane. Amma a ɓangaren mulukiya, harkokin mulki suna da kusoshi da irin nasu hadafin, wanda kuma yana da nasaba da irin harkokin da mutane suke kai na cinikayya da tattalin arziki. Amma hanyoyin da suka fi ƙarfi a tattalin arzikin su ne labaran da suka shafi harkokin noma da kiwo. A harkokin kasuwanci kuma akwai fatake waɗanda suke zagayawa kasuwanni domin saye da sayarwa. Shi mulkin mulukiya yana bibiyar ƙarfafar tattalin arziki ne akan doron irin cinikayya da harkokin saye da sayarwa da suke kan tsarin kasuwanci irin na ƙasar Hausa, wanda ya fi ba da muhimmanci akan noma da kiwo.
Kiwo. Abin da nake nufi a nan dai shine ba wai kawai mulki ne yake kawowa kansa ci gaba ba. Shi mulki yana amfani da irin abubuwan da suke faruwa ne a cikin al'umma domin ya tallafe shi, kuma ta wannan hanyar sai waɗanda suke kan wannan turba su samu dama da tasiri na bunƙasa irin sana'o'i da suke kai. Amma a halin yanzu a kasuwar hada-hadar hannun jari wacce suke amfani da kamfanonin zamani, zai wahala ka samu wani lamari da ya kama da irin hanyoyinmu na tsarin ƙasar Hausa, domin mafi akasarin kadarori da harkokin kasuwancinmu irin waɗanda yanayi da muhallinmu yake sarrafawa ne. Saboda haka mafi akasarin matsaloli da muke fuskanta a wannan yanki na koma baya da halin fatara da yunwa, kai har ma da harkokin tsaro, ba komai ne kawo su ba face batan sawu da muka yi daga kan tafarkin magabata, muke bibiyar wata hanya wacce idanuwanmu ba sa ganin ta sosai. Domin zai ɗauke mu tsawon lokaci mu fara amfani da tanade-tanade na doka da tsarin mulkin ƙasa a wannan yanki, ganin cewa lamura ne da suke bullowa da wani harshe, kuma sai an samu wani mataki na ilimi za a iya gane su. Tunda bisa irin tsawon tarihi da muka shafe akan wani tsari na sarakuna, mutane sun fi ganewa irin abubuwan da ya shafi girma da martabar shugabanni waɗanda suke da wakilci a duk matakai na al'umma. Irin wannan matsala Malam Sa'adu Zungure gano, har ma yayi irin bayanai da suke nuna yadda barin shi wannan mataki ko tsari na mulukiya zai iya kawo mana ci baya da kuma ƙarƙashin mulkin wasu mutane da za su hau kanmu su yi su kuwa ko mun roƙi zumuntar duniya.
Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Matuƙar a arewa da karuwai, walla za mu ji kunyar duniya. Matuƙar ‘yan iska na gari, ɗan daudu da shi da magajiya. Da samari ma su ruwan kuɗi ga maroƙa can a gidan giya. Babu shakka ko wasu za su hau doron mulkin Najeriya, su ta kausu kuwa bisa kanmu ko mun roƙi zumuntar duniya. Matuƙar yara mu suna bara, alaba ku mu sami abin miya. A gidan birni da na ƙauyuka da cikin makarantun tsangaya. Sun yahu da fatar bunsuru, babu shakka sai mun sha wuya. Matuƙar da Musa kai barkatai, da makaho ko kuma makauniya, ba muhalli nasu a Hausa duk, babu mai tanyansu da dukiya. Birni, ƙauye da garuruwa duk suna yawo Najeriya. Kai Bahaushe ba shi da zuciya, za yi sha kunya nan duniya.
A daidai wannan lokaci da ake ta kakatun canza fasalin ƙasa, ya kamata jama'ar wannan yanki su nemi yadda za su ɗora wani tsarin jagoranci da zai iya tafiya kafaɗa da kafaɗa da tsarin mulukiya, wanda shi ne kawai zai iya samun karɓuwa da tagomashi a wannan yanki na Najeriya. Domin shi ba mai ɗaki shine ya san makafar zanko, kuma idan har ba mu iya bullo da mulki wanda zai iya magance matsalolinmu ba, to kuwa za a yi tafiya a bar mu a fagen ci gaba. Hadafin shugabanci shine tankwasawa ga talaka domin da ganin ya hau turbar da ta dace. Su kuwa hanyoyin tankwasawa su ta hanyoyin tsoratarwa wajen na doka ko kuma na mulki ko kuma tsoratarwa na dodanni, wanda har yanzu irin wannan tsoratarwa ta dodo ana amfani da ita a wani ɓangare na wannan ƙasa. A cikin tsarin jamhuriya doka ce take mulki kuma ita ake tsoro, wanda hakan ya sha bamban da tsarin mulukiya, inda duk da cewa akwai doka, to amma jin tsoron shugabanci shine yake fin tasiri. Domin haka ne ake fifita wakilci da tsarin jagoranci a cikin al'umma, yadda ake baza shugabanni a duk wani mataki na jama'a. Da dama a wannan lokaci ba duka mutane ke iya kiyayewa wasu dokoki na ƙasa ba, domin wani lokacin akan iya danne musu haƙƙi, a cinye musu dukiyarsu, ganin cewa ba su san dokokin da suke kare musu haƙƙin ba. Amma idan da za a tambaye su akan tsarin mai unguwarsu ko dagaci, sukan iya zayyana irin umarni ko wani hani da ya taɓa bayarwa, wanda kuma shine suke tsoro. Domin nazartar irin abubuwan da shi Malam Sa'adu Zungur ya yi tsokaci a kansu a cikin wannan waƙa, malamin nan mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, Malam Ali Shehu Limawa, ya yi ƙarin bayani akan irin ma'anonin waƙar a wannan zamani.
Idan kai la'akari da shi waƙar Sa'ad Zungur ta Arewa Jamhuriya ko Mulukiya, wadda yake gargaɗi kuma yake ba da shawara ga shugabannin Arewa na wancan lokacin kan cewa kada su yadda da aƙidar da 'yan kudu suka zo da ita ta kan cewa ƙasa ta zama jamhuriya. Tun da daman sanda Bature ya zo ya same mu, ya same mu ne da mulki irin na mulukiya. Kuma mulkin na irin na mulukiya an ka duba shine daman tun da musulunci ya riga ya shigo Arewa, duk da kuma akwai inda waɗanda suke ba musulmin ba, za ga su ma mulkin da suke kamanta mulki ne wanda yake kusan irin wanda shi ake yi a ƙasashen Arewa a wancan lokacin. Tun da a lokacin babu wani gari da ake kira Arewa, bayan zuwan Bature ne aka samu Arewa, aka samu kudu. Amma kamar yadda ake faɗa a baya, daman akwai ana kiran mu ne da ƙabilu ko kuma garin da muka fito. Ana cewa ba Gumale, ba Haɗeje, ba Katsine, ba Kane, Bazazzage, Basakkwace, Babarbare. Kaga ana kiran mu ne daga garuruwan da muka fito ko kuma kabilar da muka fito. A haka aka tafi a wancan lokacin. Sai bayan an yi jihadin Usman Dan Fodiyo ne aka samu daular Usmaniyya, don kuma daular Ekka ne ta wajen ɓangaren Borno. Daga baya kuma da Bature zo shine ya haɗe mu gaba ɗaya, yake kiran mai ƙasar mai Arewa. To an ka duba kamar da magabata suke faɗa a baya, su kakanninmu na wancan lokacin sun dunkule, sun tashi daga garuruwan su, ba ɗaya je ba Gumile, ba Kane, ba Katsina, ba Zazzage, ba Sakkwace, domin zama abu ɗaya, daular Usmaniya. Da aka zo aka da daular Ekka da daular Usmaniya da kuma sauran ma'in da suke na ƙarƙashin wannan daulolin, sai suka dunkule suka zama yan Arewa. Amma kuma mu yanzu gashi mun kasa zama yan Arewa, mun kasa zama yan Najeriya. To idan ka bi wannan abin da yake faɗa, ai kaga kira ya dinga ɗauka, ya dinga yi ɗaya bayan ɗaya. Ya faro daga daular Sokoto, ya ce Sadiku Abubakar a Sokoto, ga Arewa tana kan shan wuya. Kaga ta haka ya fara ai. Sai ya ce Shehu El Kanemi a Yarwa, ko za ka yadda Arewa ta zama jamhuriya? Sai ya ce jikokin shehunai biyu, daular ku ta wanye lafiya, akan mumunai da wasu ku sauke lafiya. Kaga ai haka ya ɗauko tarin. Daga nan da ya ce ai, ya ce Hausawa su da bare bari ai amana ce da ke lafiya. Kaga ai ta kansu ya faru, domin su ne manyan daman a daulolin. Daular sa Usmaniya da aka ɗauko ta daga ita ce Sadiku Abubakar a wancan lokacin sarkin musulmi, sai kuma ya ɗauko ta kan El Kanemi a Yarwa, ita ce a Borno, ko za ka yadda Arewa ta zama jamhuriya? Kaga ta kansa ya faru. Amma da ya ɗauko daga daki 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 daki, sai da ya faɗo, ya faɗi Kano, ya faɗi Yaɗeja, ya faɗi Bidda, ya faɗi Gwandu, ya faɗi Barnan kanta, ya faɗi Adamawa, duk wani gidan sarauta a lokacin ya ce 12 ce, ko tutun Shehu Mujaddadi 12 ce Najeriya. Haka kuma da ya zo kaga ya tafi Ibra, ya tafi Birom, ya ce da ya zo yake ce atta attan mu guda biyu, ɗaya Alhaji ne ba tambaya. Kaga yake cewa to mu dai aikin mu ne mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba ga ladamar mai kin gaskiya. Ai ya ba da misali a ciki, yake cewa mulki na gurguzu, majalisa sai soja sai oda sai dan sanda, ita ce jamhuriya. Yace amma mulkin sarki da sarauniya da gidajen shawara shine mulkin jamhuriya. Yanzu ka ɗauka a irin wannan tsarin mulkin ne a Saudiya, irinsa ne a Oman, irinsa ne a Kuwait, irinsa ne a haɗaɗɗen daular Larabawa United Arab Emirates. In ka ɗauke duk Gabas ta Tsakiya, ai irin wannan tsarin suke yi. Kuma shi ne ya ɗaukaka su ya kai su halin da suke ciki, domin tsari ne wanda ya fito a yadda yake faɗa na kishin al'umma, na ganin mutuncin shugabanni, na ganin mutuncin manya, na ganin mutuncin na gaba, kuma na sanin haƙƙin talakawa ko kuma haƙƙin wanda ake mulka. Tunda a ciki ai ya jaddada a yi adala, a yi gaskiya, a yi ilimi, a kauce cin hanci da rashawa. Duk ya magana a kansu. Kaga magana ake batun kafin a sami yancin kai shekara wajen 10, tunda tun lokacin Bayero yana mulkin Kano, tun lokacin sa Abubakar Sadiq kuma bai daɗe ma da zama sarkin musulmi ba. Amma ai kaga ba a shawarar tasa aka ɗauka ba. Daga ƙarshe sai yake kawowa, yake cewa misali ne mulkin Indiya yadda ta zama jamhuriya. Sai yake ce da sarakai sun fi 500, yau sun dare ba ko ɗaya. Ya ce nizam mahara da daraja duk yau sai kuka ba mai dariya.
Wa'azi ne mulkin Indiya da ta zam daular jumhuriya. Yau ina manya na sarakunan Pakistan ko kuma Indiya, da nizam maharaja da raja duk, sai kuka ba mai dariya. Da sarakai sun fi 500, duka sun watse ba ko ɗaya. Sai ka ce fa da ɗai ba a yi su ba, kun ji sharrorin jumhuriya.
Ai kaga ya kawo misalai da ƙasar mai India, yace za ku yadda mu ɗauki irin tsarin mulkin Pakistan ko na India? Ai kaga sun dare. Sai yace da sarakai sun fi 500, yau sun dare ba ko ɗaya ko ƙwaya ɗaya babu. Amma me tsarin mulki na mulukiya din yadda ya faɗa din, akwai sarki, akwai gurin shawara, akwai kuma ka duba yadda aka tsaro mu anan, tun daga kan mai unguwa, digaci, hakimi, sarkin yanka. Sarki yana da majalisa da take ba shawara. In ka zo a gun hakimi yana da tasa majalisar, digaci yana da manyan gari, zai haɗa kai da liman, zai haɗa kai da mai unguwarsu, zai haɗa kai da manyan kasuwar garinsu. Sannan akwai irin sarkin fawa, sarkin ruwa, sarkin kogi, za a zo a zauna da su ake yankewa hukunci. Sannan kuma in ka ɗauka a lokacin da za a dungura ke maganar mulukiya din, mulki ne ake yin sa na ilimi ba na jahilci ba. Ba irin mulkin demokuraɗiyya ne na yanzu ba, wadda mutum ya gama sakandare sai ya zo tsaya takarar shugaban ƙasa, bai ma gama sanin tarihin ƙasarsa ba, bai gama sanin ga al'ummar garinsa ba, bai san ya suke ba, bai ma san shi waye ba, ma za a iya bashi mulki. Kuma aka ce da ƙuri'ar karuwa da ƙuri'ar liman duk ɗaya ce, da ƙuri'ar ɗan daudu da ƙuri'ar mai martaba sarki duk ɗaya ce. A wancan mulki ko na mulukiya, mulki ne da wanda sarakuna su malamai ne, su ne alƙalai, su suke yanke hukunci, su su ne political leaders ko su ne religious leaders, su ne social leaders. Duk wani abu da al'umma za su yi a kan sai ta ko baka isa a zaɓe ka sarki kana jahili ba, ba a yi.
Amma yanzu ɗan ƙanƙanin cikin cokalin ilimin ka, in dai ka shiga kana takardar sakandare, an yi da ka tsaya takarar gaban ƙasa, an yi da ka tsaya takarar majalisa, an yi da za a yi maka gwamna, za ka iya zama kwamishina, za ka iya zama kansila, za ka iya zama ciyama. Kaga babu aƙilanci a cikin wannan abin, domin baka gama sanin ba kamar yadda rayuwar ba. Kamar yadda wani littafi na karanta, To All Human, to wani ana cewa Joseph Buffalo, wanda shine director strategy and communication na Clinton, he's a Hispanic ne. Lokacin da mutanen suka ga ya ɗaukaka, Clinton ya ja shi a jika, sai suke cewa, "To nan gaba George, ka fito mana takarar shugaban kasa in kabilar Hispanic in America," saboda ganin yadda ya zama a shi yake tsara duk abin da yake faruwa a cikin gwamnatin Clinton a fadar White House. Sai suke ce mara fito takarar shugaban kasa. Sai labarin ya zo kunnen Clinton, sai Clinton ya kira shi ya ce, "George, zan baka shawara, na ga kana ƙoƙarin shiga siyasa. To ita siyasa an za a yi ta ba political science ake bi ba, history ake koma." Yace in dai kana so ka zama gogaggen dan siyasa, to ka koma tarihi, ba siyasa za ka karanta ba. Amma yanzu ka karanta, in ka ɗauka duk 'yan siyasar mu, kashi 99 ba su ɗan ba san tarihin Najeriya ba. In ka ɗauki manyan ma arewa, ba san tarihin sarautar arewa ba, ba san misali ya aka yi wannan sai da tarihi bar gwamnati ba ko bar fada ba, ba san ya aka cire Muhammadu Aliyu daga Gwandu ba, ba san ya aka cire sarkin musulmi tan Muhammad Tambari Maje Wukari ba, ba san yadda Buhari ya fafata misali a Hadeja ba, ba san yadda aka yi Muhammadu Mai Shahada suka yi yaƙi da Turawa har aka kashe Turawa aka kashe shi ba, ba san yadda aka cire sarkin Musa Ahmadu ba, ba san yadda aka cire sarakuna a Bauchi ba. Ai kawai yanzu in ka ɗauka manyan 'yan siyasar ma da yawa ba san ma ya me illa ko alfanun tsige mutum da kana aka cire sarkin Kano bara. In ka tambaye su ya kai irin waɗannan abubuwan a baya, ba sani ba. An cire sarki misali a Borno, Rabi Zubair Fadalla, an cire Sanda Kura, aka sa Umar Garbai. Amma lokacin da aka zo aka sarkin Barcin Borno na yanzu, ai mutane suka yi an ɗauko wanda bai dace ba an ɗora ya sarauta. Saboda me? Saboda ba san sarautar Borno ba, ba san dalar El-Kanemi ba. Amma ai shi Umar Garbai, bayan an cire Sanda Kura aka ɗauko aka ɗora shi. Ai an cire sarki Tukur a Kano lokacin da aka yi yaƙin basasa, an cire Aliyu Mai Sango. Amma ganin mutane suke ba a fara cire sarauta ba akan sarkin Kano Sanusi. Me yasa aka ce? Ba sani ba. Ya kai aka kori Aliyu Dan Sidi daga Zaria? Ba sani ba. To irin waɗannan abubuwan ba mu san ma tarihin kanmu ba, ba mu san ma tarihin mai sarautar ba. To irin illar da Samala Sa'ad Dungure ke faɗan, ka duba yau, ai a wancan lokacin sarakunan su suke ciyar da al'umma gaba, su suke tsara yadda al'umma za ta tafi. Ba al'adun ba ake nuna yadda misali aka fafata yaƙi a baya, a nuna wani fim da zo da nuna documentary ya nuna yadda aka yi yaƙi a baya, ko tsakanin Misau da Katagun, ko misali tsakanin yadda Buhari ya je ya cika ya shigo cikin ƙasar Kano da yaƙi, ya shiga Katagun ya fatattake su, yadda Buhari ya shiga ƙasar Bade, ba irin wannan ake nuna ba. Misali yadda aka yi yaƙin basasa a Kano da Sarki Tukur, yadda aka Sarki Alu ma zo fafata Sarki Tukur ɗin, ko kaga ba irin wannan ake nuna ba. Ya aka yi misali sai da Attahiru suka fafata da Turawa har yi martaho aka kashe shi a Burma a nan ƙasar jikin Ashaka, kaga duk ba irin wannan ake nuna ba. Yadda ya aka yi misali yadda noma ya zama yana da arziki, ai noma ya zama abin arziki a arewacin Najeriya, da shi aka gano ma aka zo aka gina tattalin arzikin Najeriya da koko da manja da misali kirago da gyaɗa da auduga. Ya za a nuno irin wannan abin da aka yi da? Ba irin su rayuwar Sardauna saba wani ake nuna mana ba, a'a, ba irin yadda Sardauna misali Gambo Sawaba suka gurwa su Malam Aminu Kano suka gurwa ake, a'a, sai dai a nuna maka kullun komai akan soyayya, kullun komai akan yadda ake kidnapping aka bani, akan yadda ake fatocin miyagun ƙwayoyi. Wannan fa abu ne da yake lalata al'umma. In sarakuna suna da iko, wannan abun ba za a yi shi yanzu ba. Saboda haka mu da mun fa akwai littattafan addini, akwai yadda za a aka tsara yadda tattalin arziki yake a musulunci, akwai yadda za a yi kasuwanci, akwai yadda za a yi kiwo, akwai yadda za a noma, akwai yadda za a gano ma'adinai a sarrafa su, akwai yadda duk irin wannan abin da gani akwai shi. Su ko daman ai an zo an same su ne kara zube, mu kuwa ai an zo an same mu da namu tsari. Yasa ai Sa'ad Zungur yake jan kunne, an zo an same mu da tsari komai irin namu. Abu ɗaya ne da muke yi, muke yaƙa junan mu, shine a lokacin ya kamata a hana, kuma aka yi tsawa aka hana mu daina yaƙa junan mu, kowai koya mu haɗa kanmu don mu ciyar da yankin mu gaba, kuma aka yi. Amma su ai kara zube suke kwat-kwat sakaka, ba su da sutura, an zo an same su da ganye a jiki, an ba su wando sun saka, an ba su riga sun saka. Kaga dole su duk abin da wanda ya baka wannan kai dole ka bi shi. Ba su da tsarin shugabanci, ya ɗauko su ya koya musu yadda ake shugabanci. Ba su da ilimi, ya kawo musu makaranta, ba su iya karatu rubutu ba, yanzu koya musu karatu rubutu. Kaga dole su gan shi duk abin da ya gaya musu shine daidai, ba za su taɓa ganin illa a cikin abin da ya gaya musu ba. Mu ko abin da yasa dole ka ga illa akan jamhuriya, ita daman muna da mulukiya, tsari ne wanda ya to zaka ce tsari Islama. Tunda ko tsari ne Islama, akwai addini a ciki, akwai mulki a ciki, akwai harkar siyasa a ciki, akwai harkar tattalin arziki a ciki. Da haka dole idan wancan ya zo aka ce maka sabo ne, in dai kana da ilimi ka san dole basira ka ta ce ma to in auna dama da hagu, da wancan da nawa ne yafi. Ai aunawa aka yi din aka ga mulukiyar tafi jamhuriyar, kuma a yanzu ba haka take ba. Ai in ka ɗauka a rusa mulukiya a Egypt, yanzu Egypt ya take? Ai yanzu a Ingila buruki ake. Me yasa mulukiyar Ingila bata rushe ba? Har yanzu a Ingila ƙarƙashin sarauniya take, amma na kun an je Faransa ƙarƙashin ikon sarki suke. Me yasa mulukiya bata rushe ba Turai, amma kuma aka kwari da ƙarfin sa rusa mulukiya a Afirka? Wannan shine abin. Ai saboda sun san in an bar mulukiyar a nan, to dabbar an tabbatar ci gaban mu ya faka, tsarin ilimin mu sai ya faka, zamantakewar mu ya faka, tattalin arzikin kuma sai ya bunƙasa. To kuma wannan abin ne ba a so kan mu ya waye mu san me rayuwa. Ai da mun suka da suka zo sun fara ba da ilimi ne a kudu na boko, ai sai dai shekara 50 sannan ya hauro arewa. Sannan suka ce kada a yadda a ba wa mutanen arewa musulmi da suke da addini, suka iya karatu da rubutu, ilimi irin wanda aka ba wa mutanen kudu, domin in an yi za a fitar da wasu nau'in musulmi ne irin wanda aka samu a Pakistan da Egypt da India. Shi yasa har yanzu duk abin da za a tashi a ce mu ne kuma ba mu a arewa ce. Amma Sa'ad bin Kudu yake cewa mu dai ilimi muka tambaya ko a London ko a Arabia. Me yake nufi? Ilimi muke so a bawa al'ummar mu, yake ga sarakunan arewa, ko na boko ko na zamani. Yace ilimi mai kyau inda addini ferata. Yace in addini ya rawaya, wani ilimin bai da amfani. Yanzu ba haka muke tafiya ba? Kaga ai an saki ne faɗin magabata, an saki kuma duk hangen da yayi. Sannan kuma yayi magana akan cin hanci da rashawa kar a shugabannin musulmi, yayi magana akan rashin adalci, yayi magana akan sana'a, duk a cikin wannan arewa jamhuriya an kawo mulukiya din. Amma duk yayi magana akan irin waɗannan abubuwa, har ka shan giya. Ai kafin zuwan Bature akwai gidan giya arewa, kafin zuwan Bature akwai yan dauda arewa, kafin zuwan Bature akwai maroƙa arewa, akwai sabon ba irin wannan roƙon ake yi ba. To ai kaga duk waɗannan wasu indices ne wanda za su iya mai da al'umma baya. Amma ita jamhuriya bata ba da dama ba, tunda kowa yana da yancin ya abin da yake so. Za a zo a kafa ba a ko ina gidan giya, ga tana a ko ina. Me ya kawo? Jamhuriya ce ta kawo. Kaga kenan hatta zamantakewa da lafiyar ɗan adam jamhuriya bata damu da ita ba. Ita kuma mulukiya ba za ta bari ai talakanta ya lalace. Duk mutumin da aka ce mashayin giya ne ko yana shan kayan maye, ya zai zama nagari? To ai jamhuriya ce ta kawo wannan abun, amma mulukiya ba ta barin wani abun ya faru ba. Shi yasa har a yanzu ai in sarakunan suna da iko ko kuma in mulukiya tana da iko, ba ta barin mu je lalace da muka je arewa ba. To amma matsalar shine ka duba fa, ko a kundin tsarin mulkin Najeriya su sarakunan ko kuma ita mulukiyar sai da ta zama an kakkaɓe ta kwata-kwata, ba ta da wani aiki. Har yanzu fa fafutuka ake ya za a samarwa da sarauta ko kuma da fada da sarakuna wani gurbi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. In ka duba shi kundin tsarin mulkin ƙasa, ai duk wani abu da za a yi a ƙasan ne gaba ɗaya sai an koma shi. Kamar shi ne wani littafi ko wadda duk dokar abin da za a in bata tattaro da shi kenan an fasa. Sai dai ko kuma yanzu a kai wa majalisa, tun da jamhuriyar ake, ta dan yi wata doka wadda za a ce wannan bylaw ne, tana da majalisar ƙasa ce ta amince a yi wannan abu. Ita kotu za ta iya amincewa da wannan dokar, ta zama ita ma kamar doka ce ta ƙasa. Amma kaga ai shi yake jagorantar mutane, tunda in za a yi zaɓe shi ya shimfiɗa ka'idar ga yadda za a yi zaɓe. In an yi zaɓe tenuwa tana ciki, ya za a yi tenuwa, ya za a yi ka naɗa 'yan majalisar ka wanda za su zama 'yan majalisar dattarwar ka, ko gwamna ne ko ciyaman ne ko shugaban ƙasa, ya za a yi ka fitar da ma'aikatu, ga tsarin kotu, ita kotu ga yadda ta zo ya bata aikinta, kashi ita ce kashi na uku a cikin aikin gwamnati, ga yadda majalisa take, ita ce kashi na biyu a tsarin gwamnati, sannan kuma ga ita uwa uba executive, hukumar gudanarwa ta ƙasa. To kaga ai kundin tsarin mulki aka zo da su, kuma haka ake tafiya da su a karamar hukuma, haka ake tafiya da su a tsakiya a jiha, kuma haka ake tafiya da shi a tarayya. Kaga shi ya ba da damar duk irin abin da ake so a tsara, in kundin tsarin mulki bai zo da shi ba, sai dai a je a rubuta kuma wani abu ne sabo ya zo a yi doka a kai. Amma kaga ai misali hatta yadda za a yi idan shugaba ya zama ne ya yi rauni, a jamhuriya da akwai, amma ana jamhuriya fa babu. Wannan misalin ya tabbata lokacin da shugaban kasa Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa ya marhama, ya samu matsala. Ai rasa yadda za a kasa ta tsaya caka kai. Kaga saboda me? Saboda jamhuriya ce. Dole sai da aka kuma aka tara aka je aka ce wai a wani abu doctrine of necessity, wanda dole ce ta kawo shi. Ba mun yi kundin tsarin mulkin din tunda ba na Allah ba ne, ba kuma ilimi a cikin sa a wancan lokacin, ai an yi shi bai hango gaba ba. Kuma har yanzu za ga akwai kurakurai, kullun kira ake a canja tsarin mulkin Najeriya. Me yasa? Saboda akwai wasu alamomi da aka gano, wasu abubuwa da aka gano wanda ya kamata a ce an sa ba sa ciki. Akwai wasu abubuwa kuma da ake ganin sa ciki wanda yanzu sun zama karan tsaye, sun hana ruwa gudana, a cire su. Amma in a mulukiya ne fa, ya kace a ce misali a je a ɗauko littattafan fiqihu, limamin unguwa da digaci za su iya amfani da wannan su yanke hukuncin abin da ke faruwa a ƙauyen su. In an zo gaban hakimi zai iya ce a kirawo alƙali, wannan penal code ɗin da ko an ɗauko ta daga ina aka tsatsamo? Daga cikin littattafan mu da muka sani na fiqihu aka ɗauko aka tsara su. Kaga shi yasa tsarin mulkin ya zama da bai taɓa tafiya da tsarin mulki irin na shari'a ba, ma'ana shari'a irin na Islama. Yanzu duk ƙasashen da suke daular Laraba, a in ka kula da su, ko da dai ba sa kwatanta da shari'a 100%, za ga tsarin mulkin su da yadda suke tafiya da al'ummar su irin namu ba ne. Saboda mu ƙoƙari muke ala dole sai mun yi kama da turawan Birtaniya ko turawan Amerika. Su kuma duk lintsi in ka ɗauke su duk gaba ɗayan su, Iraki, Iran ɗin da ake yaƙi, Siriya duk da ake, za ga duk rintsi shugabannin ƙoƙari suke su jingina duk al'amuran al'ummar su da ko da ana ƙoƙarin ka kwatanta a kamanta da irin turawan, amma za ga duk rintsi duk inda aka yi goro aka yi mari, sai an dawo ana referring ɗin hukuncin da ake wa al'umma, tsarin mulkin da ake al'umma da addini. Amma mu fa da constitution ɗin dole shi aka ba priority, ba Allah ba. Shi ko duk inda ake magana addini, tunda duk za ka kalle su, shi yasa za ga ai akwai Yahudawa a Iran. Ka ji ana faɗa da Yahudawan Iran da al'ummar Iran da gwamnatin Iran? Ba wanda ya taba ji. Ai akwai Yahudawa a Saudiya, an ce suna karar an kan ce an zalunta su. Akwai daular Yahudawa a United Emirates, suna karar kan cewa ana zalunta su. Syria akwai Yahudawa, a Iraq akwai Yahudawa. Ba mu taɓa sun fito suna zagin shugabanni, suna zanga-zanga ba. Saboda me? Saboda duk rintsi mulki, tsarin wannan tsarin mulkin ya ba su dama su ma su fito su yi rayuwar su yi addinin su, kuma a dama da su a harkokin ƙasar su. Amma nan fa haka ba ne. Kana yin magana za a iya ce a'a, wannan abin ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa, ko kama shi ko daure. Shugabannin mu yanzu, iyayen ƙasa, ba wanda ya gano barna ya magana, sai dai ka ja amawalinka ka shiru.
Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya.
Fitila, fitila.
To jama'a, da wannan tsokaci na Aliyu Shehu Lima muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. Amma don wanda ta haɗa mana sauti, Sadiqar Umar Mai Malari, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta